Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, muna ce muku welcome to Kibla FM. Akwai kuma Sheikh Muhammad Awal, wannan babban malami na'ibi na limamin Shiyawa na Upper East Region Ghana, shi kuma yana nan tare da mu kan topic in takiya. Wannan takiyan nan, in ka tambaye wasu maluma menene takiya, wasu sai su maka magana broad da manoni daban-daban daban. Akwai wasu da yake da na tambaye su menene takiya, sai suka ce wai ƙarya ne, wani hali ne, wani rayuwa ne na ƙarya wanda yan Shiya suka kirkiro suka tura muna cikin addinin Musulunci. Wani haka ya fassara min shi, ya ce wa takiyan nan kenan. Ya ce kuma bai da wani basis ba wannan abin nan. Musulmi ka guje karya, ko da wasa ne ka guje karyan nan. To yan Shiyan kuma suka ce wai Musulunci suke yi, kuma takiyan wai yana cikin Musulunci nan. Shi wannan bawan Allah Sheikh Muhammad Awal, muna mishi sallama yanzu nan, sallama na Musulunci, muna ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad, barka.
Barka ka dai, Sheikh, muna ce maka welcome again onto Kibla FM. Da zu ina cikin ce earlier ka yi magana game da wato takiya, ka ba mu wasu karatu dai kaɗan. Muka alkawali kamar mun dawo da kai a wannan lokacin ga a zo mu shiga cikin tattaunawa nan da kyau. Sheikh, takiyan nan wasu suka ce wai Shiyawa wai shanin takiyan nan saboda kun believe cikin ƙarya, wasu akidun karya-karya da kuke yi, wasu kun labe bayan takiya kuna yin wannan abin nan. Shi yasa suka ce wai ɓangarorin musulman nan kuke defend takiyan ne fi kowa. Inda Musulunci ne ya dace ne, bai kamata za kasance za a wayi gari a ce mutanen Shiyawa suke ƙoƙari su halatta wato wannan abin nan da ake shi takiya ba. Sun ce wai bai dace ba. Haka wasu suka ga mini. To nan kuma ka san Kibla FM ne, in an ce abu bai dace ba ana neman hujja ne da dalilai. A kai kana cikin wa'anda yake ka yarda da takiya kana yin, kuma a matsayinka kuma na'ibi na babban limamin Shiyawa na Upper East Region, ka karanta wanga subjects nan duka. Ina so within the next 30-35 minutes or so ka ba mu presentation takiya da kuke yi mutanen Shiya ya dace, menene hujjan yi, ina ya fito? Bismillah, Sheikh, on Kibla FM.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil farajahum sharif. Bayan haka, Mr. Fuad, a madadinka muna ce ma dukkan listeners mu akan Kibla FM duniya baki ɗaya, maza mu da mata, assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan tabbatar da godiya zuwa ga Allah da sira zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayen sarkaku, Mr. Fuad, kaga irin wanga tattaunawa abu ne da yana da muhimmanci ƙwarai a cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai wani reference da Allah ya aje mana, addini duka ya kamata ya zama base kan wannan ne. Allah ya ba mu reference nan guda biyu, amma ya hore mu kowanta mu ta komowa kan na first one nan. Shine Allah na cewa Alkur'ani mai girma, ati'ullaha wa ati'ur rasul. Ku bi Allah, ku bi annabin Allah, shine manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bin Allah nan ga a yi amfani da constitution Allah, shine Alkur'ani mai girma. Sannan kuma a bi manzon Allah don shi ke fassara mana, shi ke interpret muna wannan constitution nan. Shi za ka kaman da Allah zai ati'un nan ya kawo duka ati'u ati'u ati'ullaha wa ati'ur rasula. To Allah kuma ya san wannan annabin ba zai zama tare da mu tutur ba, ya wuce ya bar mu a cikin rayuwa na physically, ba na soul da spiritual ba. Sai Allah ce to lokacin da annabin ya zo ba shi, wa ulil amri minkum, ku bi ulil amri minkum. Ulil amri minkum, wayan kana musulmai an samu saɓani su wane ne ulil amrin nan, amma ka zo kan bayani ingantacce wanda Allah ba mu iko mu yi bayani, shine 'yan gidan manzon Allah su ne za su ta interpret mana addinin, su fassara mana laws Qur'anin kamar yadda manzon Allah yake yana fassara mana. To sai Allah ce to gaba ya san an samu saɓani kuma har yanzu in an samu saɓani tsakanin ulul amrin minkum Kamar yadda muka samu sabanin yau, wasu na cewa sahabbai ne daga Abubakar kaza kaza, kuma mun tsaya kan manzon Allah, ya bar Qur'ani da 'yan gidansa. Allah ce to fa in tanaza'tum fi shay'in, in ku samu saɓani kan wani abu, wurin wa za ku komo ku gane wannan abu? Allah ce farudduhu ila Allah war rasul, ku mai da wannan abu, fahimtar wannan abu, ku komo kuma wurin Allah da wurin manzon Allah. To kaga nan gashi har yanzu muna bukatan mu koma wurin manzon Allah, saboda Allah bai ce in muka samu saɓani mu koma wurin Allah kada bai ce farudduhu ila Allah war rasul. So matukan akwai Allah, muna koma ma wurin Allah, dole kuma mu koma wurin manzon Allah. In mun gane ya za mu yi mu koma, ko ba mu gane ba, Allah na son mu koma wurin manzon Allah. To daga cikin ababen da muke samun saɓani ko ababen da ake ganin laifin Shi'awa a duniya, ana zagin Shi'awa, maganganu na kai yana kawowa left and right, center, forward and backwards. Daga cikin waɗannan maganganu akwai bahasi abin da ake ce mata attaqiyya. Safad, akwai wani gyara da nake son yi. Da yawa ba su san abin, suna ce mai attukuya. Attukuyatu ba tukuyatu ba ne, attakiyya ne. To wajibi ne a kan mu Shi'awa da ma wanda ba Shi'a ba, saboda yanzu an samu two position ne: waɗanda ke support takiya su ne Shi'awa, da waɗanda ke criticize takiya, ban ce Sunnawa, kamin gafara, zan ce jahilai cikin Sunnawa, saboda littattafan Sunnawa da za mu kawo yana tabbatar da takiya ne kaf. So wanda bai nazarin waɗannan littattafai, duniya malantaka ya zama na kaya da na rawani da sauransu, ba a komawa ana refer back to our references. So ya bari ana magana haphazardly. So waɗanda ba su nazari su ke ganin ababai kamar takiya abu ne na mugu. Before we enter into discussion, ina son mu gane hakikanin takiya menene. Ya kamata mu buɗe scope na yayi kato kwale, scope of understanding takiya yayi so large, yayi big, yanda kowa ya sunte shi, ko yaron da bai school ba, layman understanding ya understand shi. Menene takiya? Attakiya, in ka koma cikin Larabanci, an fidda shi ne daga cikin kalmar da aka ce mai alwikaya, kiyayewa. Mutum ka kiyaye kanka ko ka kiyaye dukiyanka ko ka kiyaye iyalinka. Daga kalmar wikaya aka samu attakiya. Ana nufi da shi kuma kiyayewa ga barin damuwa ko ga barin cuta na wurin wani da ba kai ba da ke son ya cuce ka, yanda za ka use intellect da Allah ya baka ka protect kanka ko ka protect iyalinka ko ka protect soulunka, shi ake ce ma takiya. Na wurin maganan mai shi ya maka maganan banza, ko ya tashi ma yana son ya kashe ka, saboda kun samu wani differences na understanding. Kamar da yau kake ita wasu maluma na cewa wane ga jinin shi ya halatta a kashe shi, sannan me shin ba annabi ba ne. So ina ya samu halittar da jinin wani da bai da understanding guda da shi? So dole ne kai kamar wannan wuri, misali kamar Najeriya, inda kai kamar in kana cikin wurin nan understanding ko ya zama daban-daban, su understanding su ne a kashe ka, sai ka protect, ka use hankalinka da Allah baka, ka protect soulunka har ka samu ka fita wurin su. Wannan ake ce ma takiya, wanda kuma Alkur'ani subhanahu wa ta'ala ya mana bayani ma ba zamanin manzon Allah kadai ma ba, a har zamanin annabawan da suka gabaci manzon Allah an yi takiya. Duba ayan ga cikin Alkur'ani da Allah ke ba mu labarin wani mu'mini na zamanin Fir'auna. Wannan mu'minin nan ya kasance na gidan Fir'auna, bai taba sallah ba, bai taba cewa ya yarda da Annabi Musa ba, bai taba magana da ke tabbatar da ya yarda da imani da Annabi Musa ba, amma zuciyan shi ya cika, yana ɓoye wannan imanin zuciyarsa, saboda a lokacin gidan Fir'auna in zai bayyanar ya zama masa asara, ya zama a kashe shi. Sai Qur'ani ya bayyana cewa wa qala mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Yace an akwai wani mu'mini da ke cikin alayen Fir'auna wanda yana ɓoye imaninsa. Kaga Ya ɓoye imaninsa don ya protect soulunsa ga barin hallakan Fir'auna. A wurin wannan bawan Allah shi ma me yayi takiya. Qur'ani ya gwada muna, wa qala mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu. Wasu na cewa wai munafinci ne, wasu na cewa kuma wai ha'inci ne da makamancinsu. In ka duba Qur'ani, Qur'ani ya bayyana munafinci wanda yake daban da takiya. Takiya manansa a wurin malumma na addini shine ka ɓoye imaninka sai ka bayyanar da abun da ba imani ba sabida ka kiyaye kanka. Ai kamata a ji wanga explanation da kyau. Mutum ka ɓoye imaninka inda ka san imanin in ka bayyanar ya dame ka, sai ka bayyanar da wani abu da ba haka ba don ka kiyaye kanka har ka samu ka fita cikin wannan hallaka. Shi ake ce mata takiya. Amma menene munafinci? Munafinci shine ka ɓoye kafirci sai kana bayyanar da imani. Wannan ya zama opposite takiya. Shine Allah ke gwada wa manzon Allah cikin Qur'anin suratul Munafiquna aya na 1. Allah ce iza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Ya kai annabin Allah, idan munafukai suka zo maka sai suna cewa mun shaida kai annabin Allah ne. Ashe zuciyarsu bai shaida ba, amma suna cewa mun shaida. Aga sun ɓoye kafirci suna bayyanar da mai kamar sun yi imani. Allah ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Allah ya san cewa kai annabi, kai manzon Allah ne. Wallahu yashhadu, kuma Allah ya shaida, innal munafiqina lakadibuna. Wa'anga munafikan ga lalle wa'anda ke cewa kaza kaza nan a makaryatai ne. Kaga nan ga bambancin munafinci da takiya suna da opposite ne. Takiya kana ɓoye imani ne ka bayyanar mini wurin magananka ko wurin aikinka abun da ke tabbatar da kaman baka da imani a fuskan kafirai da makamancin su sabida ka samu ka kuɓuta. Amma munafinci ana ɓoye kafirci ne a bayyanar da imani. Aga daban-daban suke. To Mr. Fuad, yanzu wani ya tambaya, wayan kana mun tun fara ba da lokaci na Annabi Musa, wani ya tambaya kuma ce ina cikin Kur'ani za mu samu takiya? Za mu ba da ayoyi mafi yawa kaɗan da kuma tafsiran malumman sunnawa saboda mu turmuje hancin makiyan shi'awa waɗanda ke cewa munafinci kaza kaza kafirci. To in ya zama na kafirci ne ko munafinci ne, lokacin malumman su sun kawo cikin tafsiransu wannan magana kenan, malumman su ma kafirai kenan ko kuma munafikai ne da makamancin su. Allah kiyaye. Aya na farko za mu amfani da shi, suratul Nahl aya 106. Suratul Nahl aya 106. Allah ta'ala ce mana man kafara bil imani, man afwan, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Allahu akbar. Yace wanda ya kafirce ma Allah bayan imaninsa. Kaga Allah fara kawo kalman kafirci. Idan kai imani sai ka kafirce ma Allah, kaga Allah ba zai barka ba. Sai Allah ce amma banda, ya kawo adatul istisna. In Allah ce kaza kaza amma banda, kaga ya fidda wani abu cikin wa'annan masu kafircewa bayan imani. Kai ce fashe dai illa man ukriha, wanda aka masa masa sai ya bayyanar da kafirci, amma wa qalbuhu mutma'innun bil imani, amma zuciyansa ya cika da imani. Ba ni zan maka fasara wanga aya ba, zan zo wurin babban malami ne daga cikin malumman sunnawa mai suna Malam Zamakhshari, a cikin littafinsa mai suna Al-Kashaf. Littafin tafsiri ne, babban littafi. Dukkan malamin sunna in ka ce littafin Al-Kashaf, tafsirul Kashaf na Malam Zamakhshari, ya san wannan littafi. Volume 2 page 440. In ma wannan bai maka ba, mun kai ga mu baka kuma tafsiri da kyau na Kurtabi mu kara kan wanga bayani. Malam Zamakhshari ya ruwaito kan wanga aya, sababiyan saukowan aya, ya ce anna unasan min ahli Makka, mutane ne lalle wasu mutane daga cikin mutanen Makka, fatanu, aka fitne su, fartaddu anil Islam ba da dukhulihim fihi, sai suka yi ridda. An fitine su ne bayan sun imani, aka fitine su. Kaga nan ga magana ya zo clear, aka mase su sai suka yi ridda bayan sun shiga musulunci. Wa kana fihim man ukriha, Ya ce daga cikinsu akwai waɗanda aka masa musu, aka dame su. Wa ajra kalimatul kufr ala lisanihi, sai mai shin ya bayyanar da kalman kafirci akan harshensa. Wa huwa mu'takidun lil iman, amma zuciyar shi da imani. Sai ce minhum, zai baka example daga cikin su, minhum Ammar ibn Yasir, daga cikin su akwai Ammar ibn Yasir, wa abuhu, da babansa Yasir, da kuma ummansa Sumayya, da wanda aka ce mai Suhaib, da Bilal, da Habbab, da makamancinsu. Ya ce amma Ammar ibn Yasir shi da aka masa mai, an ce ya yabi Turai, turu turu ya zagi manzo Allah, ya ridda, sai ya yaba turun, ya zagi manzo Allah. Da ya kare ya zo ya ce ma Annabi, "Annabi, ai na hallaka, na zage ka, na yaba turayensu." Sai Annabi ya tambaye sa, "Ya zuciyanka lokacin da kake zagi nan, bakinka na zagin nan, kana yaba turun nan, ya zuciyanka ya baka?" Sai ce, "Wallahi Annabi, zuciyana ya cika da imani." Sai Annabi ce, "To ko gobe ma sun ce kai kai kuma, saboda sun masa maka ne, ba kana so ba, lokacin zuciyanka ya cika da imani." Kaga an ga Annabi ya bashi stamp kina ya ta takiya kenan, ya ta ɓoye imanin san za masa masa, ya bayyanar da abun da kafirai ke so saboda ya kuɓutar da kansa. Malam Kurtabi a cikin littafinsa mai suna Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, volume 4, page 57, akan wanga aya, Malam Hassan ya ce at-takiyatu ja'izatun lil insani ila yawmil qiyama. Allahu akbar. Malam Fuad, inda magana yake cikin littafin Sunnawa na Malam Kurtabi, ya ce takiya jaiz, ya qualify, ya zama abu ne mai kyau, ya dace ga mutum ya aikata har ranar tashin alkiyama, ila yawmil qiyama, har ranar tashin alkiyama. So in kaga Wahabiya ko dan sunna yana ce wai munafinci, kafirci, bai san littafin shi ba ne. Ya ce duba tafsirin Kurtabi mai suna Aljami'u li Ahkam an. Malam Hassan ya ce attaqiyatu, ya kawo da suna attaqiyya, suna bayanin ka ce me ka ce littafin zuwa ta baka wani abu sun shi taqiyya ba. To ga shi littafin Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Malam Kurtabi. Malam Hassan ya ce attaqiyatu ja'izatun lil insani ila yawmil qiyama, taqiya ya dace ma mutum har ranar tashin alkiyama. Sun makala, sa'an ne ce ajma ahlul ilm, ya ce malumma na ilimi a wurin su malumman sunnawa sun samu ijma'i, mana sun samu consensus ala anna man ukriha alal kufur, a bisa ga cewa wanda aka masa masa kan ya kafirce, hatta khashiya ala nafsihi alqatl, har me shi na tsoro kamar in bai ce ya kafirce ba an kashe shi. Ya ce me shi ya faɗi, innahu la ithma alaihi, in ya faɗi ba wani laifi tare da shi, an kufri wa qalbu mutma'innu bil iman, bai da wani laifi kan kafircin da ya faɗin nan, matukan zuciyar shi ya cika da imani. Ya ce wanga abu ne wurin su yanda ya kamata, wala yuhkamu alaihi bil kufr, kuma ba mai hukuncin cewa mai shi kafiri ne. So duk wanda ya ce kamar duk wanda ke takiya don mai shi sunna ne, ce ma dan Shi'a don takiya kafiri, bai san littafi, kuma ya saba ma malumman su, ya saba ma na gaban su suke cewa a kawo maganan salafus salih. Ga salafus salih na magana cewa ba ce ma mai shi ya kafirce. Ya ce haza kaulu Malik, ce wanga magana maganan Imam Malik kenan, kamar in mutum aka masa mai yayi takiya ba ce mai kafiri, kuma takiya ya dace an tashi alkiyama. Wal kufiyin, ya ce malumman Kufa ma, malumman suna Kufa daga Iraq kenan, su ma sun tafi kan haka. Wa Shafi'i, Imamu Shafi'i ma shi ma ya tafi kan haka, kan me takiya ya dace har ran tashin alkiyama. Sa'annan wanda kuma aka masa masa yayi kalman kafirci, in zuciyar shi ya cika da imani, me shi ba ce mai kafiri. Imam Malik ya yarda da wannan, Kufiyin sun yarda da wannan, sa'annan kuma Imam Shafi'i ya yarda da wannan cikin littafin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an na Malam Kurtabi, volume 4, page 57. Isa Fuad, ayan farko kenan. Bari in kara maka ma bayani kan wannan bayanin ga. Har yau cikin tafsiri na Al-Hazin, babban malamin sunnawa ne, Malam Hazin, ya yi magana cikin tafsirinsa mai suna Tafsirul Hazin, volume 1, page 277.
Ya ce attakiyatu la takuna illa ma'a khawfil qatl. Ya ce takiya ana yin sa amma bai kasancewa sai dai in ka zo kana tsoro an kashe ka, ma'a salamatal me niyya, tare da niyyanka ya cika cikin zuciyanka kai mu'mini ne. Ya ce kala ta'ala, ya ce sabida Allah ma ya ce illa man ukriha, ba shi dai wanda aka masa masa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amma zuciyan shi ya cika da imani. Ya ce summa hadhihi taqiyya, lalle wanga taqiya Allah ya kawo sa ne zama sauƙi zuwa ga al'umma. Mr. Fuad, yau gashi mutane ma na takiya suna shiga America. Wannan iya ce garin su ana yaki, amma garin su ba yaki. Wani ya call na garin ga waya zai samu birthday Bawku, birth certificate Bawku, saboda tunda Bawku ana yaki, in ya kai yana America na so ya ci magani. So yana tambaya na house number gidanmu, anguwa, yanda an tambaye shi ya iya faɗi saboda ya samu ya ci magani, ya samu takada. Don Allah ba takiya zai nawa, Mr. Fuad?
Takiya ne kuma akbar.
Masha Allah. Masha Allah, ka kara mai suna akbar. Mr. Fuad, ayan farko ce da tafsiran maluman suna suka magana kan takiya kenan. Amma yanda farko aka maka magana ka ce ba wani takiya ma cikin littafin sunawa ko?
Gaskiya ne. Haka ne, ka samani babu.
Aya na biyu, Suratu Ali Imran.
Na'am.
Suratu Ali Imran aya 28. Mana Quran chapter 3 verse 28 kenan. Ali Imran chapter 3 kenan. Quran chapter 3 verse 28. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa la yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya min duni al-mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad. Ci wanga aya kuma kaman wata ayan da ta wuce tana magana ne kan tabbatar da takiyya, kamar yadda malumman tafsirai suka yi bayani, kamar Malam Tabari, Malam Zamakhshari, Malam Fakhrur Razi, Malam Alusi da Malam Jamaluddin Al-Qasimi da Malam Maraghi da makamancinsu. Suka ce ƙarshe, kad istanbata ulama min hadhihi al-aya jawazu taqiyya. Yace malumma na sunnawa sun zamna sun fidda ruling, istanbata, sun fidda ruling akan wanga aya cewa takiya ya dace. Suka ce me? Bi an yakula al-insan an yaf'ala ma yukhalifu al-haq, shine kamar mutum ya faɗi abin da yake saba ma gaskiya, bakin shi ya faɗi amma zuciyar shi ya ce imani, li ajli tawaqqi min dararin ya'udu min al-i'dad ila an-nafs aw al-ard aw al-mal. Saboda mai shi ya faɗi magana ne na karya da harshensa wanda zuciyar shi ya saba, sabida ya kiyaye kanshi na wurin wata bala'i wanda za ta afka ma, wanda za ta zo daga wurin makiyai, ta afka ma ransa ko ta afka ma dukiyansa ko ta afka ma iyalinsa. Duba tafsiran da zan kiran ga: Tafsirul Maragi, volume 3, page 136. Ka duba Tafsirul Tabari, volume 3, page 153. Ka duba Kashaf, Tafsirul Kashaf na Malam Zamakhshari, volume 1, page 422. Ka duba Mafatihul Gaibi, tafsir Mafatihul Gaibi, volume 7, page 13. Ka duba tafsir Ruhul Ma'ani na Malam Alusi kenan, volume 3, page 12. Ka duba Mahasinu Ta'wil, tafsir Mahasin Ta'wil, volume 4, page 82. Kaga duka su yi bayanin ga cewa an fidda hukunci kan wanga ayan da muka ja su Ali Imran ga kan tabbatar da cewa takiya ya tabbata. In ya zo zama lokacin da zai zama kamar in ka bayyanar da gaskiyanka ya zama bala'i daga wurin makiyai, na wurin kai da kanka ko na wurin dukiyanka ko na wurin iyalinka. Mr. Fuad, yanzu bari in komo kan sahabbai da kuma tabi'ai kuma waɗanda su ma sun aikata takiya. Ko ba ga Mr. Fuad, shi a yanzu haka mun samu inda manzo Allah ya ba da jawazi a yi takiya, ga ayoyin Qur'ani su maganar takiya. In za mu zo wurin sahabban, wanda ni ban san me ke damun ƴan wayen mu ƴan sunna ba.
In ya zo zai magana da dan Shi'a, ko ka ce Imamu Ali ya ce, ko ka ce Nana Fatima ta ce, ya ce a ka kawo na sahabbai, ka kawo na sahabbai, ko ba ka suke cewa ba?
Kuma wanga kuma
Yanzu gashi za mu ba su, a bari wannan ma, yanzu za mu ba su na sahabban wanda ba Imamu Ali da Sayyida Fatima ba, a na sahabban tukun mu zo kan mutum Imamu Ali. Don su mai Imamu na Shi'awa ne, alhamdulillah. Za mu ba su na sahabban, sai mu tambaye su ya suna ce takiya kafirci, su ma sun ce sahabban nan kafirai kenan ko da yaya? To nan ka gane kamar yawan son su da sahabban nan cikin biyu ne: imma ba su san tarihi da aikin sahabban ba, ko a'a suna magana da bakin su ne kawai, amma suna karya da ba su sahabbai. Because ba ka iya kana son sahabi sai kana ce duk wanda ya takiya mai shi makaryaci ne, menene shi ga sahabbai na takiya. Wanzu ka ce sahabbai makaryaci ne ko baka ce ba? To zan ba da sahabbai, ban ba da yawa, amma zan ba da sahabbai kamar biyar ko shida. Na farko na ba da sahabi mai suna Abdullahi ibn Mas'ud. Kowa kuma san darajar Abdullahi ibn Mas'ud cikin sahabbai, shine wanda ke iya karanta Qur'ani har manzo Allah na kuka. Yana cikin huffazin Qur'ani wanda suka memorize Qur'ani. Mu yi bani sa.
Muna ji. Wai wanda ke karanta Alkur'ani har manzo Allah ka gan shi yana kuka. To wurin ne Sheikh ya samu wani matsala na network, ya stabilize, ya so ya ci gaba da bayani. Kuna sauraron on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Sheikh Muhammad Awal shine naibi na babban limamin Shiya wani Upper East Region. Yake bayani kuma ya ce wai takiya ya dace cikin musulunci, wai waɗanda suke cewa, suke yawan cewa ba bai kamata ko bai dace ka yi takiyan ba, wai ba sun sake addini kenan, wai domin addini ne. Na yake kawo sahabbai da dama waɗanda ya ce wai manzo Allah ya ba su dama su yi takiya. Kafin manzo Allah ya ba su dama kuma, wai aya ne sauko, akwai ayoyi da dama wanda Ubangiji ya ce su yi takiya. A ta cikin sahabban, wai akwai wani sahabin da ya taba yin takiya, ya yi maganan da bai dace ba kan manzon Allah. Na'am, ba ma manzon Allah ya ce da yake mishi takiya na cikin zuciyan shi me yake ji? Shi ce bai yi imani da wannan abin da yake fadiwa ba. Manzon Allah ya ce mishi yayi daidai. Sheikh, a ci gaba da bayani, bismillah.
Na'am. Za mu bayani batun sahabi mai daraja Abdullahi ibn Mas'ud na ɗaya kenan. Sannan mu yi bayani batun Abu Darda'i. Abdullahi ibn Mas'ud darajan shi ya kai shi ke iya karanta Qur'ani har manzon Allah na kuka. Isa Fuad. To in ya zama na irin wanga bawan Allah na san shi Qur'anin haka ce yayi takiya, don Allah ka ce takiya kafirci ne ko ka ce takiya munafinci ne? Kenan ka ce wanda yake karanta ma annabi Qur'ani har annabi ya kuka kamar munafiki kenan ko kafiri.
Subhanallah.
Kaga wani magana na ana fitnawa ba san implication maganan ba. Saboda an ba mutum ya koyi da magana daidai ba hajj. Bature ya cewa garbage in garbage out, kamin gafara Mr. Fuad.
Muna jin ka.
Kamar sahabi kamar Abi Darda'i, babban sahabi ne na manzo Allah. Sahabi kamar Abi Musa al-Ash'ari. Hey, na gwada maka Abu Hurairah ma da yayi takiya. Abu Hurairah.
Abu Hurairah.
Ai shehun hadisin kenan ai ko?
Eh, ya rawaito hadisi.
Eh, shehun hadisin kenan na wurin sunnawa.
Na'am.
Eh, shehun hadisin sunnawa kenan. Na'am. Wani kamar Ibn Mas'ud wanda manzon Allah ya masa addu'a ya ce mai Ibn Abbas, wanda manzon Allah ya kama kansa ya ce Allahumma allimhu ta'wila wa faqihu fi din. Allah ka sanar da Ibn Abbas tawilin Alqur'ani, ma'anan Alqur'ani, saukowar Alqur'ani ma'anansa, ka kuma sanar da shi fikihun addini. Don Allah ya sani ko bai sani ba? Annabi fa addu'an fa. Sai a ce wanga da addu'an da annabi masa na sanin addinin ga yayi takiya, sai ka ce takiya kafirci ne ko munafinci ne. Saboda Allah baka zagi sabon manzon Allah ba. To ga wani kamar Sa'id ibn Jubair, ga Raja ibn Haywa, ga Wasil ibn Ata, Ga Amr bin Ubaidu na Al-Mu'tazili, sannan da Abu Hanifa, duka za mu kawo su takiya. Abu Hanifa, shugaba na mazhabin Hanafiya a cikin mazhabin manya-manya mazhabin Sunnawa. Mr. Fuad.
Na'am.
Mu doko su ɗaya bayan ɗaya. Na farko, Abdullahi ibn Mas'ud. Ka duba cikin littafin gana Mala Ibn Hazm. In ka ce Ibn Hazm cikin malumman Sunnawa, ba magana kuma magana ya kare. Yana da littafi mai suna Al-Mahalli, Al-Mahalli, volume 8, page 336. Littafin fikihu ne kan matsala, kan wani question da aka yi na question number 1409. Malam Al-Mahalli ya ce, fakad ruwiya an al-Harith bin Suwaid, an ruwaito daga Haris dan Suwaid, kala ya ce, samitu Abdullahi bin Mas'ud, naji Abdullahi dan Mas'ud ya kulu, yana cewa, ma min zi sultanin yuridu an yukallifani kalaman bada kalaman yadra'u anni sautan aw sautaini illa kuntu mutakalliman bihi. Ni fa Ibn Mas'ud kuna gani nan ganan, ba wani sarki ko wanda ke da wani position da zai authorize na wani magana, wannan magana in na kiyayi, ko da magana ya saba ma addini, in na kiyayi ya yi min duka, wallahi fa shi na wannan magana. Kana jina ko? She Ibn Hazm yayi magana, zai interpret ma'anar maganan ga, sai ya ce wala ya'rifu lahu min as-sahaba radiyallahu anhum mukhalifun. Maganan da Ibn Mas'ud ya yi cewa kowane sarki ya ce wani maganan da in dai bai yi ba, ko magana saba da musulunci, ya mai duka, sai ya yi. Ya ce ba wani sahabin da ya against action da Ibn Mas'ud ya yin ga. Kenan Ibn Mas'ud kenan yana farin kenan, in ko da abun ya saba ma gaskiya, tun da an buga shi ya zama damuwa zuwa ga rayuwarsa, ya faɗi, amma me zuciyan shi bai da wannan magana ba. Kana jina ko? To ga cikin littafi, babban littafi, Sahihul Bukhari. Safa na san kajiya da kaji sun Sahih Buhari yanzu ga.
Ah, yanzu na san da ka kawo hujja kenan domin babban littafi.
Eh, saboda kowanne suna cewa Buhari ne, magana ya kare kenan. An kai bango.
Gaskiya ne.
Duba Kitabul Adab cikin Sahih Buhari, Kitabul Adab, babul mudara ma'an nas. Wai littafi na morals, Kitabul Adab, bukun da zai nuna muna yadda zai koya mana morality, yadda za mu live da juna. Sai ce anda wannan zai koya maka yadda za ka behave, social behave da mutane. Ya ce wa akhrajal Buhari, Malam Buhari ya kawo a cikin sahihinsa da sanadinsa zuwa ga Abi Darda'i, Malam Abi Darda'i, annahu kana yaqul, Abi Darda'i ya kasance yana cewa, inna lanukaththira fi wujuhi aqwamin wa inna qulubana latal'anahum. Allahu akbar. Yace muna iya gaban mutane muna praising su, akwai wasu mutanen da mun gan su muna praising su da kyau, amma zuciyar mu na sine musu albarka. Bisa fara akwai magana kuma da saura kuma. Yace there are some people, when we meet them, we praise them at their present, but our heart curse them. Kenan abunda bakin shi ke faɗi ya saba abunda zuciyar shi ke me ya believe. Kenan mutanen banzaye ne, amma in bai praising su ba, sun yi su kawo damuwa. So yana praising su with his mouth, but his heart is cursing them. Ma'anar takiyan kenan cikin Sahih Buhari, kuma sahabi ne Abu Darda'i. Kuma duk wanda ya duba maganan ga, ya koma cikin sharhin Buhari wanda ake ce mata Fathul Bari, sharhi Sahihul Buhari, wanda duk duniya ba sharhin da ake yabawa na Buhari kamar wannan littafi, Fathul Bari, sharhi Sahihul Buhari. Kaga yanda ya sharhin wannan hadisi, ya explain wanga hadisi na Abu Darda'i, da Abu Darda ke cewa mun kasance muna yaba mutane, wasu mutane at their present, amma zuciyarmu na sine musu albarka. Don Allah, inda Wahabiya yau ne, bai ce ya munafinci. Ya ce abin gaba ya zaka sine mu, ya zaka yaba mutum waje, amma saboda bala in kai wani sunna na lokacin nan kai maganar su, wala su ne su halakar da kai.
Kamar daga mun tabbatar maka da haka. Matsala na uku, Mr. Fuad. Malam Abi Musa al-Ash'ari, shi ma sahabin manzo Allah ne, ya tabbatar da magana Ibn Abu Darda inga a cikin littafi mai suna Al-Furuqul Qaradi Al-Maliki, Al-Furuq na Al-Qaradi Al-Maliki, cikin littafin wani bawan Allah mai sunan shi Maliki, mai bin mazhabin Maliki, sunan shi Al-Qaradi, cikin littafin mai suna Al-Furuq. Abi Musa Ash'ari ya tabbatar da wanga magana, ya ce me wanga magana mu ma muna wannan abu zamanin mu, muna kan yaba wasu mutane, amma zuciyarmu na sine mu saboda mutanen banzaye ne. Har yanzu Mr. Fuad, cikin Sahih Buhari, har yanzu muna cikin Sahih Buhari muna yawo. Duba cikin Sahih Buhari, Kitabul Ilm, babu hifzil ilm, hadisi na ƙarshe cikin wannan babi, za ka ga Abi Hurairata yana cewa, kana ji da kyau ko?
Ina ji.
Hafiztu min rasulillahi wi'a'aini. Ni Abi Hurairata ina da hadisai da na kiyaye wurin Annabi, suna cikin different types guda biyu. Hadisan da na kiyaye wurin Annabi wi'a'ai mana suna cikin kurgo kurgo, mana suna cikin fahim kashi biyu ne. Ya ce fa amma ahaduhuma fa bathastuhu, amma kashi na farko na hadisan shi na bayyanar, na zubar da shi, kowa ya doki, na zubar, mana na karantar, kowa ya ji. Wa amma al-akhar, amma hadisi kashi na biyun nan, falau basastuhu quti'a hadha al-bal'um, inda zan fito da shi in faɗi da an yanka wuyana. Sai ya ɓoye wannan hadisi. Ba guda ba, hadisai ne ya tara ya ɓoye. Me yasa ya ɓoye wannan hadisai? In ka koma cikin littafi na tarihi bahasi, za ka ga kamar hadisai ne da ke tabbatar da shugabancin na 'yan gidan manzo Allah bayan manzo Allah. Lokaci Abu Hurairah ya fito ya faɗi, an yanka shi, saboda kowa bai so ya zama a ce 'yan gidan manzo Allah na shugabannin shi. Tunda an aje Abubakar ya zama shugaba, sai ya ɓoye wannan hadisai. Na da ya ɓoye, me yayi? Takiya kenan yayi. Sauran ka koma cikin sharhi na Fathul Bari na Malam Ibn Hajar al-Asqalani, za ka samu cewa malumma sun tafi kan cewa wanda Abu Hurairah ta ce ya bayyanar nan, shi wannan kowa sani, amma wanda bai bayyanar nan ba, yana bayani ne kan shugabanni, mugayen shugabanni da halayensu, yanda manzo Allah faɗi, wa annahu kana yukni an ba'dahu wa la yusarru bihi khawfan ala nafsihi min. Kaji ko? Yace wai abun da ya sa ta bai kawo wannan ba, saboda yana tsoro ne in ya gwada wannan kan sifan da manzo Allah faɗi na wayannan shugabanni mugaye, zai yi wa iya kashe shi. Kamar yanda yake min cewa a'udhu billahi min ra'si sittina wa imarati sibyan. Yana magana da habanci, yana cewa ina roƙon Allah ya kiyaye ni ga barin ra'asi 60, mana sarautan da yake kan na 60 da kuma shugabancin yara kanana. Sai aka ce yana nufi da wanga Yazidu dan Mu'awiya kenan, sabida li'annaha kanat sana 60 min al-hijra, saboda yaron Yazid, yaron Mu'awiya, ya ci sarautan Banu Umayya 60 years after hijiran manzo Allah ne. Yasa Abu Hurairah bai so ya ce ina roƙo Allah ya kiyaye ni ga barin shugabancin Yazid don an kashe shi, shi ce ina roƙon Allah ya kiyaye ni ga barin sarautan da zai fara kan shekara 60 da kuma shugabancin yara. Kaga yayi magana ne to habanci, ya ɓoye abu wannan magana saboda in ya faɗi an kashe shi. Me yake nan? Yayi takiya. Malam Tahawi, Mr. Fuad, ya kawo magana a cikin littafinsa mai suna Sharhul Ma'ani al-Athar na Malam Tahawi, volume 1, page 389. Wanga magana na zuwa ne zuwa ga sanadinsa daga Ata. Malam Ata ya ce qala rajulun li Ibn Abbas, wani mutum ya ce ma Ibn Abbas, ji magana da kyau, da shi zan aje kan batun Dalili na littafin Sunnawa, shan koma cikin littafin Shi'awa in gwada maka me yasa Shi'awa ke takiya har yanzu. Wani mutum ne ya ce ma Ibn Abbas, hal laka fi Mu'awiya autar bi wahida? Ibn Abbas, kana da wani mugun magana, mana mugun hali na Mu'awiya ko da guda? Me shin na Allah Allah ko ya ji Ibn Abbas ya yi me ya gwada wani muganci batun Mu'awiya, ya je mai munafinci a zuwa kashe Ibn Abbas. Sai Ibn Abbas ya ce masa, fakala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce masa, asaba Mu'awiya, Mu'awiya yayi daidai. Kana jina ko? Farkon magana ke ya ce awo Mu'awiya yayi daidai. Wanga magana kuma ya zo ne a lokacin da Malam Tahawi ya yi bayani a cikin littafin na cewa wa ma yadullu ala inkari Ibn Abbas sihhati salatihi, sihhati salati Mu'awiya. A lokacin ya dace lokacin da Ibn Abbas yana inkarin cewa sallar Mu'awiya bai yi sallah daidai, Mu'awiya bai sallah daidai. So da aka ji Ibn Abbas na inkarin cewa Mu'awiya bai sallah daidai, shine wani munafikin Mu'awiya ya zo yana tambayar Ibn Abbas, ya kaga ra'ayin Mu'awiya, kaga sallar Mu'awiya? Sai Ibn Abbas ya mai, a Mu'awiya ya sallah daidai. Kaga nan ga Ibn Abbas na kiyawa sallar Mu'awiya bai daidai, amma da aka tambaye shi gane kamar nan tambaya za a je a yi mai munafinci na zuwa kashe shi. Ce me ko Mu'awiya ya yi daidai? Saboda me? Ya yi ta kiyaye ransa. Don lokacin ya faɗi kaman bai yin daidai, sallar shi bai da kyau, wannan munafiki ya je gwada a zuwa kama Ibn Abbas a kashe. Shi yasa ya ce faqad akhraja bi sanadi an Ikrima. Malam Tahawi ya fito hadisin nan daga sai kan Ikrima, ya ce kuntu ma Ibn Abbas. Ikrima ya ce na kasance ina tare da Ibn Abbas inda Mu'awiya, a wurin Mu'awiya, na tahaddas, muna fira, hatta zahaba Huzai min al-layl, har wani fatin dare, kaman dare ya shiga dewa. Faqama Muawiya faraka rak'atan wahida, sai Muawiya tashi yayi sallah raka'a guda kade, sallah raka'a guda kamar matsayin shafa'i da wutiri. Faqala Ibn Abbas, Ibn Abbas ce min aina tara akhadha al-himar, ina kaga wanga jakin da ya kawo ya karɓo ga sallan gazo na yin sallah raka'a guda kade? Yana nufin Muawiya ne jaki. A ganin ga ya denounce wannan sallah, ce sallan ina wanga jaki ya samu wanga sallah. Amma nan an zo an tambaye shi ya kaga sallar Mu'awiya, ya ce a yayi daidai. Kaga magana shi can ya against wanga. A lokacin da ya can nan shi da Ikrima, Ikrima almajirinsa ne, dole ya faɗi mai gaskiya. Amma a nan da yake support sallar Mu'awiya, munafiki ya zo ya tambaye sa, dole zai mai munafinci. Sai ya ɓoye na can ya mai bayani cewa sallar Mu'awiya yayi. Isa Fuad. Sai Malam Tahawi ya ce bayan wanga, wa kad yajuzu an yakuna kauli Ibn Abbas asaba Mu'awiya ala takiya. Point da nake so kenan. Malam Tahawi ya ce ya dace fadiwan Ibn Abbas da ya ce kamar Mu'awiya sallar shi yayin nan, yayi maganan kan takiya ne. Kaga Malam Tahawi malamin sunna shi mace me Ibn Abbas ya magana kan me? Kan takiya. Kenan su da kansu da labarin sun san da zaman takiya. To wani ya ce to yanzu mun ji takiya kenan. Eh, akwai shi tun daga shaka dalili. To me yasa har yanzu ku Shi'awa kuna takiya? Point of discussion nan kenan, Isa Fuad. Yau a ji mu kan dandalin ga na Alkibla, me yasa Shi'awa har yanzu muna takiya? Abin da yasa Shi'awa muke takiya har yanzu, Isa Fuad, takiyan ya doko asuli ne saboda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da irin yanda aka masa ma 'yan gidansa da mabiyansu da makamancinsu haka, ya kai inda bai yiwuwa shi a kalif duniya fashi da takiya. Bari in baka example ɗaya daga cikin sahabban da suke bin Imamu Ali bayan manzon Allah, Abu Zar al-Ghifari, ai ka ji sunan shi ko?
Na'am.
To wallahi da ya fito da magana kalai sai da aka kai shi exile lokacin Usmanu. Usmanu ya bari an kai Abu Zar exile, ya je mutu cikin Sahara shi kadai. To in wani kaman sahabi Abu Zar Gifari, Mr. Fuad, ya iya magana Madina manzon Allah, a doke shi, a kore shi, a fidda shi, a kai shi kan desert, ya je ya mutu shi kadai. Ina ga wanda bai kai Abu Zar Gifari, Mr. Fuad? Matare da gashi irin karyan da ake ma Shi'awa, Sun ce kaman annabcin nan an yi kuskure ne da ya kamata a ba Ali ne, wa Jibril ya yi kuskure ya zo ya ba Imam Ali. Annabi da Ali na kwana sun rufe zani guda, su yi kama da juna. Wa ana ce wai shiyatul gurabiya, wo shiyan da ke cewa batun kamar hankaka. Magana ma kaman gatara gatara. Tsakanin Imamu Ali da manzon Allah shekara 30 ke tsakanin su, Mr. Fuad. Manzon Allah ya girme Imamu Ali 30 years. So yau, Mr. Fuad, in kana kwanan da yaron da ka girme shi ko da 12 years ne ke da shi, don Allah ya zo ba gane tsakanin ku saboda Allah. Kuma gashi Allah ya ce mala'ikun nan ba su mistake, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Amma ana karya, sun ce kaza Ali ne kaza. So wannan ababai da irin kabiya da in ka je hajji da 20 years back, in ka je hajji aka san kai dan Shi'a ne, wallahi sai ka masa tun kai ka hajjin nan. Bala'i ne kan bala'i. Ana iya a assassinate mutane ta kashe su, ana iya a kama mutane a ji a ta kashe su lokacin nan saboda ka zama Shi'a. So wannan ya kawo kaga Shi'awa sun kama kansu suka tafi da abun da ya zama halali. Manzon Allah ba da hanya, in ka gamu da waɗanda suka zama makiyanka, ka iya ka ɓoye imaninka, ka bayyanar da abin da suke son ka bayyanar saboda ka samu ka je gida. Barin baka labarin wani tabi'i guda da ya wannan, wanda ya gamu da musulmai ma ne dan wani ƴan khawarijawa. Da ya gamu da su suna tafiya ne, sai ya ce musu, gamu da khawarijawa, sai ya ce musu kaman kar wani ku magana, ku bani da su mu magana, ni na sani da na'am. Malam Wasil ibn Ata, Wasil ibn Ata, dukkan wanda ya san tabi'ai ya san wa ake ce ma Wasil ibn Ata. In ka kare kaya ka Google ma Wasil ibn Ata, matsayin shi da wurin malumman sunna ba kaga matsayin shi. Ya zo cikin littafin Malam Al-Jauzi Al-Hanbali, Ibn Al-Jauzi. Ibn Al-Jauzi kuma na cikin mazhabin Imam Hanbal ne. Imam Hanbal kuma ka san malamin sunna ne ko, Mr. Fuad?
Da kyau, da kyau.
Cikin littafi mai suna Kitabul Azkiya na Malam Ibn al-Jauzi, Kitabul Azkiya na Malam Ibn Jauzi, littafi guda ne, page 136, Kitabul Azkiya na Ibn al-Jauzi. Ibn Jauzi ya ce kharaja Wasil ibn Ata yuridu safaran fi rahtin. Malam Wasil dan Ata ya fita zai tafiya tare da mutane. Fa ataradahum jaishun min al-khawarij, sai wasu sojoji na khawarijawa suka gamu da su. Fa qala Wasil, shi Wasil ya ce mutanen nan, la yantiqanna ahadun wa da'uni ma'ahum, kar wani ku yi magana, ku bar maganar ku ba na sani za mu yi mu kuɓuta. Don da khawarijawa sun kama ka, in sun gane kaman kana bi Imamu Ali ne ko kana bin wane ne ko Mu'awiya ne, sun kashe ka. Don wurin khawarijawa Imamu Ali kafiri ne, Mu'awiya kafiri ne, wane ne su ma wurin su Imamu Ali ma kafiri ne.
Ya salam.
Eh, ka ga inda musulunci ya kai ko?
Ba wasa ba ne.
Allah ya so saboda Allah nabi musulmi na ganin ka kafiri ya kashe ka, sai ka daga ce mai ke musulmi ne ya kashe ka ko? Allah ma bai barin ka. To mu ci gaba. Sai Malam Wasil ya ce mutane ka kuma ku bani da su, ina magana da su. Fa kasadahum Wasil, shi Wasil ya bi wayannan sojojin na khawarijawa ya je wurin su. Falamma qaribu ba da al khawarij liyuqi'u. Da Malam Wasil ya kusa, sai khawarij suka fara su tsaya su taji mai saya, za su fara mai wani irin bahat da aka su kashe shi. Faqala, sai ce musu, kaifa tastahilluna haza wa ma tadruna man nahnu? Ya za ku kashe mu, za ku fara wanga bahat ali, ba ku san kamar musu wane ne ba, ku tambaye musu wane ne mana, in mun dace da wani abun da kashi nan in ku kashe mu. Wa li ayyi shay'in ji'na, ba ku san me ya kawo mu wurin ku ba, sai ku tambaye mu, ku bar mu yi fiya ku gane matsayin mu da abun da ya kawo mu wurin ku. Allahu akbar. Faqalu, suka ce na'am, magana kan gaskiya ne. Man antum, ku ne suwa? Jiwo Malam Wasil ibn Ata musulmi ne. Kala, sai ce qaumin minal mushrikina, ai mu mushrikai ne. Haka ce musu ita Fuad.
Shi mu'mini ne, amma ya ɓoye wuri ya ce ai mu mutane ne daga mushrikai. Ji'inakum linasma'a kalam Allah, mun zo wurin ku ne mu ji magana Allah, domin akwai ayan Qur'ani da Allah ke ce ma annabi da musulmai, in mushriki ya zo yana so zama nebanka saboda ji magana Allah, kai ka bi wuri ma ka bashi, kai ka bi shelter ka bashi ya zamna, ka tafirin shi ya ji maganan Allah, in ya kare zai wuce kuma ka raka shi har ya je ya ga kaman nan gade ba wani disturb, sannan ka bar shi ya tafi. Isa Fuad, haka Allah ce. Allah ce wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighuhu ma'amana. Sai zata Tauba, ayan Alqur'ani ne. Sai shi yayi su wannan don shi ya san Qur'ani, ya ce to ai mu mushrikai ne, mun zo wurin ku ne don mu ji maganan Allah. Kala ya ce fa kuffu anhum, sai mutanen suka tsaya ba su yi musu bahata ba. Wa ba da rajulun minhum yakra alquran, shi suka fara karanta musu alqur'ani su sojojin hawarijawan nan. Falamma amsaka, da ya karanta ya saya, kala Wasil, shi Wasil ya ce musu kad sami'tu kalam Allah, to ni ma na ji magana Allah yanzu haka. Shi sa fa abligna ma'amanana, ku kuma ku raka mu kuma ku kai mu inda za mu samu protection, hatta nanzura fihi wa kaifa nadkhul fi din, har mu jiba mu te mu research kan maganan kunnan, mu ga ya za mu yi mu shiga cikin addini, don ya san Qur'ani ya ce musu yi haka nan, so ya san sun yi haka nan. Haka nan yayi taki ya ce su mushrika, alhali su musulmai ne, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Ya ce musu mu mushrikai ne, alhali musulmi ne Wasil ibn Ata. Sai lokacin in ya ce mu musulmai ne sun kace shi, hawarijawa sun kace shi. Qala hadha wajib, sai suka ce wanga dai gaskiya ne, bari mu raka ku, suka raka su. Kala fasirna wal khawarij wallahi ma'ana yahmunana farasikh, ya ce sai muna tafiya hawarijawa na bin mu suna protecting mu, sai sun san mu mushrikai ne, kuma Allah ya ce muka ji magana Allah wurin su, su raka mu su protect mu har mu je mu san inda za mu samu kaman nan dai ba wani tsoro, sannan su bar mu. Suka raka mu. Yace hatta karibna ila baladin la sultana lahum alayhi, har muka kai wani garin da sun ga ba su da ƙarfi wannan gari, sai fansarafu suka ba mu suka wuce. Sai ce wa fi adammi thawrat Ibrahim ibn, to kaga nan ga yana muna bayanin mu gane cewa me inda ka je ka ga akwai mushkila tsakaninka da kafiri ko tsakaninka da musulmi saboda rashin fahimta, wannan mushkila in ka bayyana fahimtanka ya kawo hallaka zuwa ga ranka ko lafiyanka ko dukiyanka, malam kai takiya. To nan ga Qur'ani manzo Allah ya ba Ammar ibn Yasir an yayi takiya, Mr. Fuad. Ga sahabbai kamar su Ibn Abbas suna takiya, ga Ibn Mas'ud na yaba mutane amma zuciyar shi na sine musu da makamanci su. To kai wane ne littattafan tafsiranku, littattafan hadisanku ya ka batun takiya? To yanzu kai wane ne ka zo ka ce takiya kafirci ne? Sai dai cikin biyu da ayi guda, in ma baka san ma'anan takiyan ba ne, ko kuma a kana son kai ma addinin musulunci gyara ne, ke zaka kawo abin da musulunci, zaka haramta abin da musulunci ya tabbatar da kuma Alkur'ani da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ranar bisa fara ka gane masu yawan cewa takiya kaza kaza nan, wallahi duk ba san ma'anar takiyan ba, sun dai ji dai ne hawa'iyyan, sun ji ne on air malumman suna faɗuwa. A ga malumman zuwa mushkilan su ne bisa fara ba su nazari, maluman da yawa ba su nazari, balle almajirai, balle MB. So lokaci ya kai mutum za ka yi magana, ka dubi maganan, ka ajiye maganan kan mizanin addinin musulunci, ka yi nazari yadda ya kamata. In ba haka ba, ka yi magana ana ganka malami, a zuwa bayani a saka washe baka san ko ba cikin addinin musulunci ba. A haka Mr. Fuad, za mu bar ma yan kuma call su ma lokaci su shigo, su ma kowa ya zo, wanda ke da gyara ya gyara, wanda ke da question ya question. Amma don Allah don Annabi, batun musulunci muka yi da batun Qur'ani da hadisi. Kana iya ka duba cikin hadisan da muka ce ka ce karya ne saboda ka duba baka gani ba, ko a hadisin yadda muka fassara ba aka ke fassarawa ba, ko ayan, to wannan ne karatu. Amma ka zo ka fara ya kamata, sai mu ce maka a ba ya kamata, tunda aya muka kawo ko hadisi. So aje ya kamata kan nan gefe, sai mu batun Qur'ani da hadisi. Allah sa mun gane. Na ku ne Muhammad Awwal Na'ibin Shiyawa a Fa'is baki ɗaya.
Muna sauraron call ku da cece ku cewanku. Allah sa mu gane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam, Sheikh Muhammad Awal, wato da kai muna bayani. Allah ya saka da alkhairi.
Kaga so yanzu, Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
So what is your stand kan batun zikirin ka yanzu? Wani ciki za ka yi?
Ah, wannan kasidan da ya kamata in koma sake wani lyrics na wusa cire wasu abubuwa.
Eh, ba sani ba yanzu wani ciki za ka yi. Za ka yi mana Shi'awan ne ko za ka yi mana sunnawan ne?
Aka ga ka kawo aya. Kaga shi ne babban littafin musulmai. Ka nuna ga inda Allah ya gama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba mutane shi dama su yi takiyyar nan. Kaga wannan divine ne o. Divine instruction ne ka karanta nan. To, in wani bai ya buge wannan abin ba, kuma ka ka buge aya dai, ka san impossible. Ba ka buge aya. Sai dai ka zo ka ce ka yi ja, kana da ja da fassarar. Amma buge ayan Eh, amma buge ayan nan yana nan, yana nan.
Eh, to wannan dai akwai shi.
To kaga in dai yanda ka fassara abin nan haka yake, ina ce ba wanda zai kira zai ja da kai kan wannan magana nan. Domin inda Allah ya ce a yi wani abu, shi manzo Allah kuma aka yi. Ka kawo hadisi cikin Sahih Buhari, inda kuma da aka yi kuma manzo Allah ya tambaye wato Ammar bin Yasir yanda yake feel cikin zuciyar shi da yake yin na, ya gaya mishi ya ce ya yi daidai, next time in sun tare ka haka nan ka yi takiyan nan kuma. Kaga shi da za a ce kamar wani hadisin nan kuma ba shi cikin Buhari koko ba gaskiya ba ne, ko a hadisin kure-kure ne.
Kuma ka sabu na ke da ban mamaki, Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Malam, in ka ce Malam Alusi cikin duniyar sunnawa ba wani magana kuma. Malam Alusi mai littafi mai suna Ruhul Ma'ani. In dai tafsiri ne na cikin sunnawa, gaggan tafsiran sunnawa, to Ruhul Ma'ani na ciki.
A shi malam sunan littafin shi kenan, Ruhul Ma'ani.
Eh, sunan littafin Ruhul Ma'ani.
Ni farko ba don kai ka faɗi ba da na yi shakka, domin ya so kama da Jawahirul Ma'ani. Ka gani?
A Jawahir daban da ruhu daban. Jawahir wan ruhu ne.
Eh, ga ruhu ne, amma duka ma'ani ne.
Eh, amma sun ga wurin ma'ani ma'anin nan.
Na gane.
Eh, amma sun samu wurin ruhu da jawahir.
Na gane, na gane, na fahimci.
Ya ce wai kad istanbata ulama min hadhihi al-aya jawaz at-takiyya. Ya ce malumman sunnawa sun fidda law akan wanga ayan ga. A wani aya? Aya Suratul Ali Imran 28, aya 28. Ya ce malumma sun fidda law kan wanga ayan ga cewa takiya ya dace. Babban malamin sunna ne. Sun tu yana da kyau mutum dan sunna ya koma ya rufe kan wannan littafin Ruhul Ma'anin nan. Ya duba akwai wannan magana. Kaga cewa takiya ya zama kafirci da wani munafincin nan. Duniyar sunna duka Ibn Taymiyyah kadai faɗi wannan magana.
Shi kawai fa da cikin malumman sunnawa duka.
Ana Ibn Taymiyyah ba, in ka zo ka ga dan basalafiya ta cewa abu kaza haramun, cin albarkan manzo Allah kaza, wallahi ka bibita ka ga magana Ibn Taymiyyah.
Shehul Islam.
So lokaci suna faddala Ibn Taymiyyah, suna mai da shi masumi ba, suna mai da shi masumi ba. Suna mai da shi infallible, saboda in yi magana ba su kula su duba su gane, a saboda yana da wani word bin da yake use. In ya ce abu kaza haramun ne, sai ya ce wai malumma sun taru kan cewa haramun ne. In kuma koma ka duba malumma kaga ba su taru kan cewa haramun ba ne. So Mr. Fuad, ka samu rana akwai littafi mai suna, ko kun zo yin brief magana kan batun history Ibn Taymiyyah da akida Ibn Taymiyyah.
Ai shi hakidan shi ne Ahlus Sunna wal Jama'a, Qur'an wa Sunna. Ba shi ba ne.
A kai dai samu rana sai kai mamaki, Mr. Fuad.
Allah gwada muna wannan ranar nan.
Ya ma bari wannan gefe mu sai kan batun takiya tukun.
Kai batun akan wannan takiyan nan. Sheikh Muhammad Awal, na ji ka ce sahabbai sun yi, sahabi kaza ya yi, Ubangiji ya ce manzo Allah ya ba su dama su yi. Shi shugabanmu fiyayyen halitta, shi da kanshi ya taba yin takiya ko bai taba yi ba?
Kaga muna da dalili wurin batun manzo Allah kan abu guda uku, shi ake ce ma sunnan nan. Annabi na iya yi abu shi da kanshi practically.
Yana zama sunna. Yana iya bai yi ba, but ya authorize ku yi, is the same as shi yayi. To Annabi bai taba ce ku yi abun da Allah bai yarda shi ba. Yana iya bai yi ba, bai ce ku yi ba, amma an yi abun gaban shi, she bai kiya ba, ana ce wannan silent approval. Saboda Annabi baka abun da bai dace ba gaban shi ya ƙyale, because in ya ƙyale, tun da shi ne annabin kenan, mai silence means concern, ya show concern kan wannan abun nan kenan. Amma Mr. Fuad, insha Allahu nazarin na kawo maka inda manzon Allah da kansa ya yi takiya. Akwai suwari da dama. Eh, na baka alkawari na kawo maka wannan insha Allah.
Eh, ya duba kawo, domin kaga in dai shi ya yi ne aka gwada wani wuraren nan, ya yi very revealing. Domin kaga wani lokaci na nan dai mutum kace wani sahabi ya taba yin wani abu, kaga abin nan bai girgiza mutum kamar an ka ce manzo Allah. In aka ce manzo Allah ya yi, ka san an kai bakin, an shige cikin abin kenan. Wannan ma wani kwankwanto ma ya zama haramun, ko ba haka ba ne?
Shi na ce maka ba difference wurin batun abu ya dace cikin musulunci cewa Annabi ya yi da kanshi ko ya ce a yi, they are all the same. Amma saboda clear ka kamar da kake nema, na kawo maka inda shi da kanshi ya yi takiya insha Allah.
To, Allah gwada muna na rana.
I promise you that insha Allah.
Na mun gode maka, Sheikh Muhammad Awad. Yanzu Sheikh, wato takiyar na banda wurin wato shanin addini, kana ka apply shi cikin komi cikin rayuwa ne. Kamar example, ka fita waje, ka je ka jima waje, za ka zo gida an buga kamar 10 p.m., matanka na jiranka. Ka san kamar ka zo kuma fada kenan. Ka kai takiya cikin wannan situation da kai mata karya ko dai a'a?
Mr. Fuad, Understanding addini shine our holistic life from head to toe, from beginning to the end, shine musulunci, shine addini.
Na'am.
So dukkan lokacin da rayuwa ya zama problem cikin rayuwanka, in dai ba kan sabon Allah ba ne. Akwai ya kai matanka takiya, saboda in baka takiya ba ya kawo ba ta aure, kaga ya punishing ka, ya bar yaran ka ma su je wayward.
Gaskiya ne.
So akwai ya kai takiya tsakanin kai da matanka sosai ma.
Na'am.
Sannan kuma banda takiya ma da tauriya, akwai wanda kuma ake mai tauriya.
Shi kuma kanin kasan takiya kenan.
Karatu na da daɗi ƙwarai wallahi, Allah ba mu iko mu yi karatu.
Amin.
Eh, akwai tauriya. A mun zama bayani shi kuma Allah ya yarda. Eh, tauriya. Amma wannan na malumman na maluman language ne, mun zama bayanin wannan insha Allah.
Eh, Allah gwada mana wannan lokacin da.
Eh, wannan ka wurin malumman balaga za ka gane ma'anar tauriya Allah ya yarda. Amma mun zama bayanin shi kuma Allah ya yarda.
Fatima daga London ta ce wai Brother Fuad ta rubuta kan WhatsApp wai please bring him back again. Thank you, Sheikh Awal. Wai tana maka godiya ƙwarai, ta yi murna kenan da
Mu muna gode mata ƙwarai, Sister Fatima daga London.
Daga London tana appreciate wannan wato bayanatin da kaga uban Allah nan kuma tana da in ta tana buga all sides, ya sai yana min kaman good listener ne, ka gani, domin Good listener, domin na duba irin yadda take ba da comment ta, kamar open minded person ne.
Na'am.
Kuma kaga cikin karatu kuma yana buƙatar mutum ka buɗe kwakwalwanka, ka je wani pre made up wato abubuwan nan gefe, ka gani, sannan ka ji karatu.
Shine foundation a understanding musulunci ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma kai ma nan ka bari aka brainstorm ka kuri a in ba nan gaba ku ba ku musulunci ya wuce an dan sani shi ya wuce wannan matsayin, Mr. Fuad.
Shi Ibn Taymiyyah da kanshi ya taba taqiyyar nan, shi kuma in aka bincike a duba muna ko ya taba yi. Eh, domin tun da ka gani abin da ya sa ne, tun da yana da tarihi, domin kaga abin da ya sa kaga na samu tarihi wai an kakkama shi many times kan wato wasu allegations.
Mr. Fuad.
Irin wannan shiga fito nan a duba ko shi ma taba yi ko a ya
Akwai wani tarihin shi ma in ka ji ma ka ce ba gaskiya ba ne.
Taqiya zalla.
Ban sani ba shi ya koya ma almajiran shi ko dai a su ma sun ga kamar matsayin shi ya kai na annabi ko ya fi annabi ne.
Da Ibn Taymiyyah ya rasu, aka mai wanka, ruwan wankan gawan na, wallahi tallahi ba an sha ne aka yi zuba ma jiki, aka nemi albarka wannan ruwan wankan gawan nan.
Ne wasu na wasu su ana turin juna a kwashe ta wannan nan. Malumman wato ahli sunna da suka zo daga baya sun condemn wannan abin nan kaman bid'a ne, shirka ne, ko dai a sun ce ya dace? Ban taba samu wannan.
Bari mu sai mu tambaye su mu gani cikin littafin suna suka ce su condemn wannan abu. Saboda ruwan gawa na jasa ne, ruwan wankan gawa na jasa ne. In ya taba kamar sai ka wanke wuri sannan kai sallah.
Ko na manya manya maluma kamar su Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam?
Ba na Ibn Taymiyyah ba, ko na su Imam Hanbali da su Imam Abu Hanifa duka najasa ne.
To amma wasu sun ce kamar wannan abin da ma shi bai sa kowa ba, ya mutu na kwance aka zo ana yi wannan abin da shi. To amma dai shi ne nan ga in dai haka nan ne, malaman da suka zo daga baya me suka faɗi kan wannan abin nan? Domin dai sun Bi mana abin na is okay kenan.
Mr. Fuad.
Na'am.
Yau irin wannan matsayin nan, irin wannan matsayi har ruwan wankan gawan nan, wani karatu ya koya ma wa'annan almajirai suka understand wannan abun nan? Kamar kuma to sha ruwan gawan malam. Because almajirai suka wannan ba wanda bai fito zai wannan ba.
Na'am. Na'am.
Wani position suka aje shi hale kai aka nemi albarkar ruwan gawan shi da yau suna condemn, aka ce albarkar manzon Allah, albarkar annabi, shakhsiya annabi, sirri annabi kaka ce, amma an sha ruwan gawan wa Ibn Taymiyyah. So mu sai ce maka bi lokaci maka karatu batu Ibn Taymiyyah yanda ya kamata, the way out, da yanda ya shigo musulunci, ya bubbuga ababai, ya wasa da musulunci baki da.
Ah, yanda ya shigo musulunci, bi ma'ana ba ya shi cikin musulunci ba kudiya.
A na ce ya shigo, point of discussion mu shine standing shi cikin musulunci.
Da domin yadda ka bari farko da haka na fahimci kamar wato ya fito cikin wani ɓangaren Hindu ne ko wani abu da ya shigo ko wani wuri.
No, contest in discussion mu na barka understand my word.
Na gane, na fahimci kamar yadda ya shiga cikin fielding wato nan malamai kenan da ya fara.
Eh, da makamance su.
Yeah, na gane pointin kenan, gaskiya na fahimci.
Masha Allah.
Maganan ka. Ka san kamar da na maka magana, Sheikh, wanga magana da ka yi na wato ya yi wuya wani ya buge bai shi bai da aya ko bai da wani hadisi mai kyau, kaga ya yi wuya. Shi sa ni da kaina na da su pointin da yake na rubuta na tambayoyi ne, na ce in ka sake na sake, amma ka gani na kasa yin sake.
Na girgiza ka ce na. Na girgiza ka.
Ka kawo aya, ka kawo hadisai, kuma hadisan kuma ka tuna wani lokaci da ka yi magana na ce kaman ka bani hadisin na cikin littattafan sahihain na Buhari ko Muslim.
Na'am.
To kaga yanzu ka shiga cikin Buhari ka kawo abin nan. Yanzu kuma abin nan ba to an ce kaman kuma shi Sahih Buhari nan abin yana mini bibi. Wani lokaci shan ji malumman su ce kamar duk abin da ke cikin Sahih Buhari na gaskiya ne, sahihi ne. Wani lokaci kuma sha ce wai kaman akwai hadisan kure-kure ciki. Shi yasa ban sani.
Ni na ce ma ka bani hanya in zo in tabbatar maka da more than 200 hadisai cikin Buhari duka su karya ne. Ana faɗi maka lokacin lokaci kan dandalin.
Eh, abin ya kamata mu zo wannan ranar domin gaskiya.
More than 200 hadisai, yaya aka yi ma aka form littafin Buhari da kanshi na makamacin zuka a kwakwashin ma kanshi? Wa ya sa mai suna sahihin nan ma?
To wannan
Ba mai littafi ya sa mai suna sahihin nan ba.
Karya ne a fahimtanka ko dai a'a, waɗanda suke amfani da shi Sahih Buhari kuma sun yarda kaman ƙaryan hadisai ne wannan da zaka zo.
Mr. Fuad, muna da wani abin da cikin musulunci ya zama evidence, inda ya tabbata evidence ne ingance, bai bukatan shi wane ya saba ko yana da evidence ya kwata kuma ka zo ka buga shi da evidence. Misali kamar annabi ya ce mana da za shi.
Na'am.
Kaji na Mr. Fuad?
Muna ji, muna ji da
Ya ce duk wani maganan da aka kawo bayansa aka ce mana shi ya faɗi na hadisi, mu farko mu fara compare wannan magana da Alkur'ani.
Na'am, a compare wannan.
In ya saba ma Alkur'ani, kowa ya kawo yari. To Mr. Fuad, na baka hadisai more than 200 cikin Buhari da duka sun kau da Qur'ani karas.
A ka shirya, ka shirya wannan nan na, domin gaskiya ba mu wasa da wannan littafi Sahih Buhari nan. Kana faɗi hakan ga sai ka gan kamar yana sa muna wani zafi da wani shakka shakka. Salamu alaikum, wato kira daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mr. Fuad.
Na'am, dan uwa.
Naka ne Abdulrafiu daga Bojasi.
To, welcome to Qibla FM, dan uwa. Sheikh Muhammad Awal yana tare da mu Qibla FM, yana jinka da mutan duniya.
Ina gaida ku, Mr. Fuad, tare da Sheikh Muhammad Awal Pauli da masu sauraro baki ɗaya.
Masha Allah.
Wani experience na nake son share kan topic gan da aka doko ga. Ban ce takiya ne saboda magana ne, wajen magana na ne, na san irin maganan da zan yi. Yasa akwai wata da ce nake karantar da ita. Tana garin Qatar. To, iyayen da suke kula da batun biyan suka contact na. To, sai ta tambaye ni, ni basufi ne ko dai ni dan Shi'a ne? Saboda ba ta son sufi ko Shi'a ya karantar da yariyan. Saboda sunan, ya sunan shi, suna kawo rigimu cikin addini. To, ban ce mata ni ba Bashi'e ba ne ko ni ba Basufi ba ne, ko ban ce mata ni dan Ahlus Sunna wal Jama'a ba ne. Na ce mata ni ban damu da wa'annan ababen rarraban nan ba. Abinda nake karantar ne shine littafin Allah da sunnan manzon Allah. Wala Allah ta doke shi irin sunnansu, wala Allah kuma yadda dai yake kenan. To, ranan da na fail wajen kiyaye wannan abin, wannan maganan da na hajiye mata, shine na block ta, ba ta ganin status na. To, phone na ya samu matsala, sai na zo na post wani abu cikin azumin ga kenan, lokacin ranar istishhadin Imam Ali alayhi salam kenan. Na zo na post Batun, na zo na post wannan, ya sunan shi, na sa azamallahu lana al-ajra bi istishhadi Imam Ali.
Alayhi salatu wassalam.
Wannan kawon da ta gani, sai ta screenshot, sai ta stop, ta ce ma yaren kar ta kara ta yi karatu wujina kuma. Har yaren ta zo take tambaya na wai me yasa manta ta ce kar ta yi karatu wujina kuma, wai saboda ta ga na post wani abu, me na post ne? Sai na ce kaman, na yi kaman na yi wani confuse, ban san cikin me yake ba. To har yau ba kara ta ce mini komai ba. Na ma yi sa ta biya ni kuɗin wannan wata ne, shikenan, ba ta ce mini komai ba. Na tambaye ta menene abin da ya sa yanzu ban jin diyanta bellin karantar da ita, ba ta gaya mini komai ba. Shi yasa wato na rasa wani wurin da nake kamar wani source of income wanda yake yana taimako na sosai, yana, I mean, yana, ya sunan shi, yana taimako na sosai cikin daily life na. Amma ka gani irin wani hanyar da na bi ya so in doki in yi mai in kiyaye, ya sunan shi, karin zo in hana kaina wujin ci kenan. To, abu, ya sunan shi, a point guda kenan. Point na biyu, kamar yadda malam, ya sunan shi, Malam Paul yake faɗuwa, wallahi mutanen mu wanda suke, ya sunan shi, wato ina nufin Salafawa ko Izala, wato wani bi suna kan yin wani abu ma yan wayensu musulmai wanda yake arne kafiri ma ba su yin mai arne kafiri. Kuma tun da yake nake karantar da yaren, ban ma taba na kira batun Shi'anci ko, saboda za ka yi ka karantar da mutum ma karatu, karantarwa shi wani abu daban ne, ba shi ka ce kamar ba ga Shi'anci ko menene menene. Karantarwa, balle kuma irin karantarwa ka fara karantar da mutum ibtida'iyyan nan, ba ka shiga wayannan field. To kana gani kamar some kind of hatred na nan wanda yake inda in an same ka physically, to abin da za a yi maka ba wasa ba ne. To wayan ga ababa duka ke cikin yake sa har yau har gobe takiya yana nan yana mai yana tafiya. Ko da yake akwai wuraren da yake takiyan nan haramun ne mu yi shi, ko wani irin mutum da yake haramun ne ya yi takiya wani wuri. Sai yasa ni kuma nawa contribution kadan da nake da shi da zan yi kenan, wani experience da na taba na Na face kenan.
Beautiful.
Kuma ba da wani jima cikin kwanakin ga nawa.
Ɗan'uwa, to Ubangiji Allah ya kawo maka alkhairi. Domin Tunda wato niyanka ne dai ka yi kind, ka karantar da addini, kuma ka yi adalci ma, baka sa ma akidanka cikin, ka saya ne kana karantar da mai shi ne abin nan yanda ya kamata.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
To ka san in dai wannan abin ya fita hannunka, Ubangiji ya kawo wani daban. Muna wishing ka the best of luck. Mun gode maka ɗan'uwa da contribution. Wow, Sheikh Muhammad Awal. Kaji.
Mr. Fuad.
Na'am, bismillah Sheikh.
Haka magana da ya faɗin ga. Da na fito makaranta, that was 2005. Na zo Bawku, na kare makaranta Accra 2005. Na zo na establish makaranta. Mr. Fuad, akwai yaran da da an san su raw yaran bore ne. Na iya na kama yaran nan, na iya na gyara su. Na masa musu hasko suna kwadan karatu. Muna da karatu da safe zuwa 1 mu tashi, mu koma 3 mu tashi 5, da dare mu zamana mu tashi 8:30. Amma duk da wanga effort da nake put in build yaran ga karatu, wallahi an bi house to house. Ka san da NPP da NDC ke campaign house to house. To Bawku an yi house to house campaign, base to base, shop to shop, makaranta to makaranta, masallaci to masallaci, mimbari to mimbari, campaign against na. Su hankali da yaran su na halaka da yaran su. Alhali ko yaran nan ka tambaye su mene ba za su karanta Alkur'ani su gwada maka Qur'ani ne da hadisai da abun da balma ina yi musu practical wurin batun fikihu. Na koya ma yaro alwala, sai na zo na ajiye su in yi alwalan su duba, in bar su ma su yi alwalan in duba inda akwai gyara in gyaggyara. Sai na ce musu, to ai yaran na nan, ku cire yaran ku tambaye su me nake gwada musu, sun gwada muku kamar nake gwada musu. Mr. Fuad, ya zo ya kai sai da ya kai ni police station Bawku, ya kai fada ne za a yi yaki Bawku saboda batuna. Duk wanda ya sani Bawku ya san ga tarihin da ke faɗi baka nan. To saboda Allah da Annabi, in ba don neman Allah sai ba na saya ba, da kaga dole in dai ni ba zan mutum ba, dole gudun bar Bawku. Ko kuma a da na zo nan shin da ya ɓoye shi'anci nan kaf yi takiya. Amma muna kai yaran mu sukurun yan church, sukurun Presby, Catholics, kuma suna shiga church, kuma suna morning devotion, ko ba su?
Oh, da yawa suna yi, ana kai su yayan musulmai suna yi.
Wannan kuma ba wani takiya ma ka kai yaro ka biya kuɗi da kyau kuma. To me yasa musulmai muna kabiyan juna haka, amma muna kare mu wurin makiya addinin musulunci? So wannan ya bar gane kamar da yawan ba suna ma yaki musulunci, suna personal yaki ne, ba suna batun musulunci ya ci gaba. In dai ka hana yaron ka zo shi ya karatu, amma ka kai shi wurin yan Presby ko wurin yan Methodist ko wurin yan Catholics, kuma ka san ya shiga church, ya yi morning devotion, ai ka san kamar kana ma kanka karya ne. Saboda musulmi dan church nan ba ruwan shi da manzo Allah ma, ba ruwan shi da Qur'ani, balle batun ai batun sahabbai. In ka ce shi yana zagin sahabi, to dan church shi ba ruwan shi da manzo Allah ma, yana kamar manzo Allah ma makaryaci ne, ko ba ka suka gan manzo Allah ba? Sai kai kana kai yaron ka wurin wanda ke bai yarda da manzo Allah ba, bai yarda da Qur'ani ba, amma kana kishin wanda ya yarda da annabi, ya yarda da Qur'ani, amma wurin bai dace da wasu sahabbai. Kai ma ka san ba musulunci ake yi ba. Allah sa mu gane.
Amin, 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 amin. Just wow.
Eh, bawan Allah nan, Malam Wasiu, Allah sa ya samu aikin da ya fi wannan.
Amin, amin. Ya yi very touching.
Wallahi, in ba mun zo duniyan da Shi'awa, Sunnawa, Tarikawa, wa da wane ne mu understand kamar manzon Allah ne annabi, baya ga annabi, ka iya ka understand ko wane ne until ya tabbatar da in ka bi mai shi ka bi manzon Allah ka bi ba. Kowa ya bi annabi mu futa ba, wallahi mun kai kiyama Allah ce, manzon Allah ce ba addinin da ya kawo nake da muka yi nan. Yau musulmi na iya ga dan wanshi musulmi na hallaka, shi yana jin daɗi a hallakar da shi. Wurin saboda sun saba kan wani akida ko kan wani mazhabi, amma kun dace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ko ba musuluncin kenan ba, Mr. Fuad?
Shikenan. Shine.
To yanzu me ne akida ne ya fi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Ko wani mazhabi ne fi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? To masu wanda muke mazunan shi ya kawo da yawa Shi'awa ana masa musu too much da karyan magana, hey, kaza kaza yayi too much. Sai bai kamar takiya da ƙarfi wurin Shi'awa da yawa. Amma kamar ni haka misali kamar Bawku, A Far East baki da kowa sani ni dan Shi'a ne. Ghana baki ruwan da sani ya sani dan Shi'a ne. So ban da buƙata, duba, na taba shiga masallaci daga Accra, Mr. Fuad. Zan yi sallah. Mu a mazhabin mu Shi'a, mu ba mu sallah muna kama hannu, ya dibi hannu kan ƙirji da mu ba mu wannan. Mu wurin mu ma an kai wannan yana tabbatar da maybe ma sallar ka ya bata.
In kai haka nan.
Ba ka kai kara ba.
Na kara domin kana so ka sa question mark kan sallar da muke yi kenan, duniya kan na kamawa.
A'a, na ce jiwo mu mazhabin mun ka, amma mazhabin ka understanding abu ne.
Na fahimci, na gane maganan ka. Na'am.
Misali, to na shiga masallaci da ana sallah, masallacin sunnawa ni na yanzu kowa ne sallah Mr. Fuad, wallahi na ko Ahmadiyya ina bi shi sallah. Na shiga zan yi sallah, an sai safu, sai ni ban dibi hannu na kan ƙirji ban na sai wani dan wana yana kusa da ni ya dibi hannu hali jara jara kafan je kamar irin goalkeeper zai kama ball, ya jara nan ya buɗe kafafuwa saboda yana son kafa ya gama da kafa, alkatfu bil katf. Sai ina ga ya gani ban kama ni ba, sai yana cukuna, yana min haka. Ni ban damu
da rasa yonka.
Eh, ke kana sallah wo, sai kana kuma correct wani. Yanzu ina sallah yake, ina correction nan kuma yake, saboda Allah da Annabi?
Yana teaching ne ko yana worship?
A yana cukuna ne, yana nuna min hannun shi in yanda
Yana ibada ne, karantarwa ke yi cikin wurin ne, ko yana worship ne?
Eh, ko dai yana exercise ne, waye sani. Muka kare sallah, zo ga irin zagin da yake zagi, baka san ni ba. Ba na yi sallah na baka ba, na yi sallah saboda Allah ne. Ka ba ke karɓar sallah ba. Yanzu zagi duba, bai tambaye ni me yasa ba, ya dai fara, eh, wani sallan banza kenan ku yi haka, ba ku sallan sunna annabi, ka dibi hannunka. Kai ce haba aboki, samu hankuri, ba kai ne masallan ba, Allah ne masalla. To ka gani irin wanga baban ga, saboda Allah annabi, ya za mu samu zaman lafiya da juna saboda Allah?
Da wannan lokacin ka te da dusin da kun shi ya kuna ji wani dusi wani ko ba ka je da wannan
ba? Idan ba riƙa hannu ma ba kenan ya zama magana nan na ga dusi da na sha mari cikin masalla ai. Da na sha mari cikin sallah da ai wawaye ma da
Kai, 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 kai. Ai Wato kaga yana da kyau ana irin wanga tattaunawa domin yana gwada muna zaman da muke yi da juna, da kuma kagan kai wani maganan da ya kama hankali sosai.
gani. Haka ne.
Mance hankali na duk mai sauraro, wannan maganan nan very important. Ka doki yanda wasu musulmai ke zama da su da 'yan wayensu musulmai compared to yanda suke zama da wanda shi ba musulmi ba ne.
Ba ruwanci da manzo Allah ma.
Ba ruwanci da manzo Allah. Kai kana cewa kai da wani ma kun yadda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai da ka zo wurin wannan mutum wancan zai ce maka Allahnsu daban naka daban, zai ce maka annabin nan da kake ce annabin nan, su za su ce maka ba annabi ba ne. Amma sai ka gan kai da wannan wanda zai maka irin wannan magana, shi ku zauna zaman lafiya, ba ku fada.
Kai, suna maka wani annabi ba kowa
Amma dan wanka musulmin da zai yadda kuma ya yadda kamar Allahn ku nan ɗaya ne, annabin ku nan ɗaya ne, kada shi sai ku kasa ku zaman lafiya, ku respect junanku. Gaskiya wannan abin yana ban mamaki. Yana ban mamaki.
Yanzu wani musulunci kenan muke yi ne, Mr. Fuad?
Amma Sheikh Muhammad Awal, kaga wannan situation da so da yawan nan karo kanmu Africa ne muke da wannan matsala fa.
Na'am.
Wurin nan ne. Wurin ne muke da wannan matsala. In ka zo cikin ƙasar mu United States of America, ba ka samu wannan problem nan. Ka je cikin
Ita ba ka san ciwo mu Afirka nan.
Na'am.
Mun kasa differentiate addini da halin Larabawa.
Gaskiya ne.
Kaga suna da political differences su. Kuma ba masu hasaran juna kamar Larabawa. So in mutum ya je, misali kan mutum ya je Saudi Arabia ya yi karatu. In ya kare karatu, maimakon zai zo Afirka ya zo da karatun nan ya amfana ba, sai ya zo da karatun nan da kuma halin Larabawan Saudi Arabia. So lokacin nan an yi an sa mai dukkan garin da ke da misunderstanding da Saudi Arabia, wanda ya je karatu shi ma makiyin shi ne.
Gaskiya ne.
In mutum kuma je Iran ya yi karatu, Maimakon zai zo ya kuma gida Afirka ya doko karatun da ya bar halin Iranawa ya ba su nan.
Shi
Sai shi ma ya doko halin Iranawa. Yana gan duk wanda bai karatu Iran ba ya je wani karatu ya daban, makiyin shi ne. So dewa, amma kaga abun da ya taimaka ma mu Shiyawa da muka karatu a Iranawan nan ba. Logic da philosophy da muke reading nan ya buɗe scope understanding mu too much. Ya bar muna understand addini daban, halin mutum kuma daban ne.
Halin mutum daban.
Aha, kuma ba ce mu koya halin kowa ba, sai dai halin manzon Allah.
Gaskiya wani lokaci wasu maluman suka dawo daga karatu suna yi wani abu, shi kana tambaya shi wanga kuma yana cikin ilimin da aka ja kwaso. Kamar misali.
Saboda Allah da Annabi ba, Mr. Fuad. Ka duba wani misali kamar Najeriya, wani kamar Shehu Dahiru Bauchi.
Na'am.
Duba irin yanda ya use time shi duka yana teach musulunci. So hankali ya ce maka as youth, in ka zo ko da yana laifi ma ne, ke ka fahimci laifi ne, ba zagin shi za ka yi ka gyara laifin ba ai.
Ka show mishi respect.
Amma ka ga Wahabiya na duban Shehu Dahiru Bauchi yana ce mai wai ra'asul jarima. Ka san ra'asul jarima? Cikin lokacin Arabic language kamar shugaban 'yan barna, shugaban mabarnata, ra'asul jarima kenan. Saboda Allah, wani musulunci kenan? Yanzu mabiyan Shehu Dahiru Bauchi na duniya duka, sai ka cire Shehu Dahiru Bauchi kamar ra'asul jarima, shugaban 'yan barna, sai kana kamar kun da ke da mabiyan shi nan. So wani musulunci ya kawo nan? To musulunci zai kawo bala'i. Ina musulunci ya fito? Annabi ya kawo bala'i ne? Kuma akwai su maganganu da bisa fara abinda wani zai yi faɗi, Balarabe zai faɗi kamar ƙasar Larabawa, kamar Saudi Arabia ko Egypt ko Iraq, saboda wurin nan su tabi'an su kenan, maganganun su kenan. Afirka mu daban ne, an san mu da girmama manya ne. So baka dokan way of their vocabulary yadda su suke address zuwa zaka address mutane Afirka haka bai yi.
Ni Sheikh Muhammad Awal, wani abu ne da na gani, wasu maluma ne sun je karatu, sun kwaso ilimi, gashi na suna karanta Alkurani da sauti mai kyau, ana maka abu, amma ina ci abinci ko aka zauna ina duba wani behavior su, shi yana mini very odd, wani strange. Ban sani ba ko shi ma ilimin ne. Wani abu kaza no shi ka ji aiwa, shi kama gemu, shi ta wasa da gemu, ita raba cikin biyu, aiwa.
Wannan duka irin behavior Larabawa na ke faɗi maka da kenan. Wannan behavior Larabawa ne.
Ah, ba shi ba wani lada.
A ba musulunci ba ne. Eh, me zabari, bari mu maka nan ma.
Na
Irin a sa mata su sa fuskan su ninja ninja na.
Na'am.
Ba sunan manzo Allah ba.
Eh, burka burka ba su, na'am.
Mr. Fuad, I'm talking to you on this with authority, ba sunan Annabi ba ne.
Shirin Larabawa ne.
Tabi'an Larabawa, saboda da Larabawa suna yawan bidan matan juna ne. Tabi'an Larabawa suna yawan bidan matan juna. Yasa har yau ka duba Larabawa, kana iya ke da brodan ka man kura ban guda ba kusan matan juna ba, saboda yana so ka zo ka bi matan shi.
Ah, okay.
Har yau ga in za su zo meeting family house, kowa da kofan da yake bi ya shiga. Kofan shiga gidan daban da kofan da za su bi ta ba su shiga da so matan su, ko wani ya zo first da matan shi sauka, matan ta shiga wurin umman su, sai shi ya bi ƙofa daban ya shiga, wani kuma ya zo second. So sun tashi meeting kuma za su sauko guda, wanda sauko shi call matan shi, ina zuwa mu ga kofan gida, sai ya doke dole su wuce, kanin shi bai ganta. Wani Larabawa larabawa su kenan.
Sa wato burkan da suke sa na buffer zone ne wanda yake kaman no fly zone ne, kaman ya protect kanshi, shi ya bar matan shi ta sa wani abin na. Na'am.
Eh, saboda kawai wani ya ganta balle ga can ta
Amma ba wai wani addini ba ne, ba sauko da wani aya.
Amma yau Afirka mun ma da shi addini saboda jahilci.
Na taba ga wani video da haka ana interview daga CNN, daga wato wani wuri cikin Kenya, ana zafi, ga matan ga ta sa baki baki, ta kulle fuskar ko tana malam na ganshe na lokaci na she mini kaman ka gani ga addini, tarika addini, ashe dunka la aikin Laraba take yi, kaga yana.
Last month ga mun je da wata matan abokin mu za ta haifu asibiti. Sai aka kawo irin mata masu ninja na mata ta kuma sa ninja, kuma tana cikin leba da ninja. A da leba da ninja ga yayi ke ɗauko.
Sai aka ce mata kamar ta fita ninja takiya. Mala, wallahi da leba ya taso mata kyau, mala, sai da muka gudu muka fita, don ta gudu ta fito ma ne funtu.
La ilaha illallah.
Malam, rayuwar mu duba, addini daban ne, rayuwar kuma wani society su ma daban ne. Na amma rayuwar da bai go contrary to addini ba, wannan shi ma addini ne. Amma ba dole sai ka doko rayuwar wani ka kawo cikin garin ku game da shi rayuwanka ba, kana ta wahala bai karewa.
To na ga wani kuma irin kaman na ga wasu malamai uku ne, dukkansu kuma malumman Ghana ne. Ka gani, ana larabci, amma suka doki dabinin suka ci dabinin nan, kwayan da ke ciki ne sai su ce aiwa sha jefa, aiwa sha jefa. Dukkanin duka lafin larabawa ne.
A lafi larabawa zafa. Wani ya fito Libya, lokacin Libya, lokacin akwai Gaddafi, ya fito Libya ya yi karatu ne, ya zo Ghana ga. Ya zo iske lokacin akwai ciwon CSM ga, ciwon CSM na ciwon wuyan nan. So shi lokacin wasu na ka san in ka je karatu ka larabawa kana zama kamar sarki ne wo. Everything about your life yana da maka easy ne, cinka, shanka, ai ana baka monthly fee ma ana karawa.
Ana duban ka yadda ya kamata.
Wani garin ma ana bar ka kawo matanka a baku special gida, kuna maki da matanka, gas komai free ake baka.
Kibla FM.
So misa kuwa da wani wurin sun suka sha a tayi lokacin da ka akwai kuɗi lokacin Libya kuɗi so yin ya sha a tayi da cup, ana ce ya suke cewa wanga na sai a doki a yari khalas, ya khalas, ya doki a yari ce boy puff. Ita fa sai ya zo Bawku, da ya zo Bawku mu talaka mu ba mu Libya muna sha a tayi mu, sai aka samu a tayi, ah, sai ya sha da ya kare shi khalas, ya doki wani puff ya fashe. Sai ba mu tanka shi ba. Da aka sai fita gama sai baba ce aka ce a yi ko halas nan ko ce sai na shekawo in ya sha ta halas, amma nan ba halas.
Ya kawo ku damage.
Ya eh, nan ba halas.
Ba halas. Kaga wani behavior gaskiya ina gani ina da very observant. In na ga mutum yana yi wannan abin ka ina duba, ina duba, ka gani shi mu ce fara aiwa, shi sa hannun shi biyar cikin gemu, shi ja, shi raba cikin biyu.
Ai wannan ba cikin musulunci, wannan lamarin larabawa ne.
Lamarin larabawa ne, ka gani.
Larabawa ne.
Ta sha kafin mu sallama za mu lokacin mu ya kai. Wato Na san dai off topic ne, amma yadda ka ce akwai culture larabawan ga, in haka je aljanna wani shiri za a yi, sheik?
Na'am.
Za a yi irin shirin zamani mu gani ko da sa agwada da hula ne, ko dai za Three pieces ne?
Ka tambaya. Ka tambaya magana mai daɗi, magana mai daɗi ke ga tambaya.
Ka gani, domin culture za a yaki da shi.
Ba?
No.
Ka ga batun aljanna. Allah ya raba wannan gare, ya tuyi mana wannan bayani cikin Alkur'ani ai. Aljanna ya yi so special, in ji Allah, in such a way that until kaga aljanna, kaga kanka ciki, you can never understand how it will be. Eh, cikin Alkur'ani Allah ya ce wa nunshi'akum fi ma la ta'lamuna, mun tayar da ku kiyama aljannan nan kan abun da ba ku taba sani ba fas. Isa manzo Allah ma bayani ya ce cikin aljanna fiha, a cikin aljanna akwai abin da ma la ainu ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi imri'in qattun. Cikin aljanna akwai ababen da ido bai taba gani ba fas, kunni bai taba jin labarinsa ba fas, zuciya bai taba idrakin wannan abu ba. Cikin aljanna za ga wannan ababen. Yasa everything da Qur'ani ya faɗi bayanin Alqur'ani aljanna cikin misali kamar suratul insan, hal ata ala al-insanu hinu min ad-dahr, da ya zo batun mutane biyar aljanna ya ce waje da ma sabar jannatan wa harira, ya ce muttaki'ina fiha alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamhariran wa daniyatan alaihim zilaluha wa zullilat kutufuha tadlila. Yana fassara aljanna duka, yana ba mu example ne, amma reality aljanna Allah ce sai mun zo mun ga aljanna gaba za mu gane inda aljanna yake.
Mun taba yin wani program a turanci wanda wato ina ce Sheikh Sibawaihi, mun je on a tour of Jannah. Kaga ina ce ya kamata mu samu lokaci, Sheikh Muhammad Awal, mu je a Hausance, mu je cikin wato mu koma kan wato tour of Jannah, wato Yesu abin ya fito ɗaya bayan ɗaya, Yanda Alkurani ya siffanta wannan wurin da yanda manzo Allah ya bayani. Mun samu lokaci mu je on a tour of Jannah. Ka tafi da mu tour na insha Allah, in Allah ya yarda. On Qibla FM.
Allah ya yarda.
Eh, wannan tour nan kuma kada kake son ka tayi wannan tour na, ka fara shiryawa, ka aje, ka wanke jikinka da kyau, in baka zuwa, baka zuwa.
Ba wankewa kana ba, ka biya fees in tourism, ka biya fees.
Wa Allah ka rabu da wannan, sun mun saka muku wannan details na very soon. A tour of Jannah.
Eh, wannan fees ne shine tsoron Allah, ka sa tsoron Allah da yawa cikin zuciya ka fi wannan tour.
Domin ayin za ka je wannan tour na, ababen da za ka ga wurin nan, in ba ka ina nan ne kaman ka ga wani halittu ma anya daban-daban da ba shi nan duniyan gama. Sai ya kamata ka shirya.
Na rantse maka da Allah, in kana son mai zama na ce maka ko ka son zuma mun fara wannan tour ma.
Allahu akbar, kun ji. Mun sake muku promo nan insha Allah yau zuwa gobe.
Ko kana son yanzu gano in ba don ta ya kamata mu fara tour of Jannah kuma.
Tour of Jannah promo ya fito muku yau.
Saboda ai ba magana na ba ne, magana yan gidan manzo Allah su suka san aljanna yanda ya kamata.
mu sa muku Kun ji ko? Allah
Na gwada maka yanda Imamu Ali ya sifata aljanna, Mr. Fuad, sai ka kwanan ka mutu ka shiga aljanna gaba ɗaya wallahi.
Akbar.
Eh.
Masu sauraron ga duka wai jikinsu na rawa, suna son su je on a tour of Jannah. Mun sake muku details na. Sheikh Muhammad Awal.
Allah iya mana.
Ka doki abin magana ka ba masu sauraro wato summary na wannan presentation, ka jefa kuma magana ka ta ƙarshe. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu right here on Qibla FM. Bismillah, Sheikh.
Masha Allah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama ƙarshen wannan tattaunawa. Wayan kana akwai karatu da dama a cikin matsala batun takiya. Just that mun zo mu tabbatar da daren ga cewa takiya ba munafinci ba ne, ba karya ba ne, innama addinin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da umurnin Allah. Isa alhamdulillah mun iya mun tabbatar da shi wannan dare. Muna roƙon Allah ne Allah ya kara mana fahimta almajirai, sannan maluma zuwa muna karatu kuma Allah saka musu da alkhairi, sannan kuma Allah kara kawo oneness, uniformity a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu gane mu dukan mu muna bautan Allah ne, muna neman yadda Allah ne, fahimtar mu ne na bautan Allah ya zama daban-daban. Wannan kuma dole ne saboda ilimin mutane daban-daban ne, ya fi juna. Har ma sahabban manzon Allah sun samu rashin fahimta wurin fahimtar batun addini da juna, amma wannan bai sa mu ce musu kafirai. So wajibi ne mu duka mu ta zuwa kan tebur haka, misali kamar wanga dandali mai albarka Qibla FM, mu samu dialogue, mu jojo, mu yi jojo, mu iya mu share ideas. Me yasa kuke kaza? Dalilin ku kaza, mu ma dalilin mu kaza. Ba sai an ce wane ya win ko wane ya lose ba, a'a, amma ka gane o da wa'anga ke kazan nan ga dalilin su, mu ma da muke kazan nan ga dalilin mu. To wannan ya bari neman ilimi ya zama abu mai sha'awa, mai kwadai na wurin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kuma kawo ma malumma daraja, ya ba mu almajirai kuma suna mai kyau. Akan haka, Mr. Fuad, muna gode maka sosai da ka iya kai ma ka assasa wanga platform da ire-iren su haka, ana iya ana yada fahimtar musulunci. Allah saka maka da alkhairi, Allah kuma ya kara ci gaban wannan gida mai albarka. Muna roƙon Allah kuma dukkan wanda ke cikin kunci, musulman da ke cikin kunci, Allah ya yi ma kowa kuncinsa. Wayanda ba su da aiki yi, yan wayen mu an bi bango Mexico, an shiga America da sauransu, Allah taimake su ya ba su ikon aiki. Allah kiyaye su ga barin aikin banza su je su bata sunan Afirka kuma wurin nan Allah kiyaye. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم شريف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode maka, Sheikh Muhammad Awal, da ka zo ka join mu on Qibla FM ka ba da wannan delivery. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site akwai nambobin mu da ake daukawa kira mu duk lokacin da muke shirin ya ka buɗe phone lines. In kana da wani abin fada, you welcome to call in. Ka tuna Qibla FM ba kira gaya, Qibla FM ba a zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya. Kana shiryawa ne ka san abin da za ka zo ka faɗi mai muhimmanci. Ba ka shigo gonan Fuad Umar baka sa takalmin ƙarfe ba, kaya ya sauke ka. Until the next presentation, Na ce muku salam.